Kawo yanzu dai, alhamdulillah ta'ala, muna da karɓuwa kuma muna da kyakkyawar fahimta da mutanen da ke cikin ƙwaryar Katsina Local Government.
A wace jam'iyya Alhaji Lawal zai tsaya wannan takara?
Amma na san ka sani, to zan gaya ma.
Masu kallon mu su sani.
To masu kallo sun sani, ina APC insha Allah. Na ji abu kamar daga sama. Jama'a suka taso domin suna ganin akwai irin rawar da zan taka, akwai irin gudunmuwar da zan ba da ta ɗabbaƙa rayuwar matasa, mata, har da ma iyayenmu tsofaffi. A lokacin da suka zo da wannan ƙuduri, na zauna, ina da aminai, ina da yaye, ina da shuwagabanni wa'anda na kai musu wannan ƙuduri, aka ɗora wannan abu akan faifai, aka ba da goyon baya. Daga nan sai na ɗora abun akan azuzuwa kamar guda biyu ko uku ko huɗu. Na farko, mu tuntuɓi jama'a da muke so mu wakilta.
A nan Katsina kenan.
A nan cikin ƙwaryar Katsina. Na biyu, muka sanya cewa to za mu sanya abun kan mizani mu gani yaya yanayin karɓuwar mu take. To kawo yanzu dai, alhamdulillah ta'ala, muna da karɓuwa kuma muna da kyakkyawar fahimta da mutanen da ke cikin ƙwaryar Katsina Local Government insha Allah.
To kamar ganin yanayin siyasa, wancan ya hito, wancan ya hito, kuma akwai wanda yake kai, ba wani fargaba da kake ji ganin kusan ƙila wannan shine karon farko zaka tsaya takara?
To ita fargaba, duk yadda kake cewa ga takara ta taho, sai in fi tunanin wanda ya san abu shi ya fi fargabar shi. Mu da muka tunkare shi ba mu da wata fargaba, domin mafi yawancin al'amuran mun miƙa su ga Allah. Sannan duka yanayin wa'anda suka fito takarar nan kawo yanzu, daga ƙane sai aboki, kuma akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da su. To kaga babu wata fargaba a nan. Illa iyaka fargabar da in ma akwai ta shine ta fata Allah ya ba mu ikon sauke wannan nauyi idan ya ba mu shi.
Kana da ƙwarewa ɓangaren abin da ya shafi harkar tsaro. Tunda aka yi wannan kiran takara, me ya zo ma a zuciyarka na irin gudunmuwar da zaka bayar a jihar Katsina ma baki ɗaya, ba ma ƙaramar hukumar Katsina ba?
Ya masha Allahu ta'ala, kamar yadda ka ce akwai ƙwarewa ta harkar tsaro, lallai alaikum duk kusan inda na yi aiki za ka ga ana samun wannan yabo, ya Allah ko ana cikin aikin, ya Allah ko an bayan an bar aikin, muna samun yabo daga mutane daga kuma al'ummar da muka jagoranta. Lokacin da aka zo mana da wannan ƙuduri na in zo in ba da gudunmuwata a cikin wannan Katsina Local Government a matsayin ɗan majalisa na tarayya, na kalla abubuwa da yawa gaskiya. Domin idan har za a samu wannan dama, za mu yi ƙoƙari matuƙa domin mu ɗabbaƙa harkar tsaro. Domin akwai tsare-tsare da yawa wanda dalilin haka na tafi kwasa-kwasai wa'anda na yi, domin na je har Italy domin in karanci harka ta daƙile harka ta ta'addanci wanda ake ce ma counter terrorism. A ƙasar Italy na je na yi wannan course. Sannan duk wata makaranta ko jami'a ta ƙarƙashin aikin ɗan sanda wadda take horo a kan ɗan sandan kwantar da tarzoma, kama wadda muke da ita tun daga Ila Orangun a jihar Osun, da wadda muke da ita ta Gwoza a jihar Borno, da wadda muke da ita ta Inda Hill a jihar Nasarawa, babu wadda ban je ba a mabambantan lokuta. Wata na je sau biyu, wata na je sau ɗaya. Da kamar Osun da Gwoza na je su sau biyu. Ita Inde na je sau ɗaya amma kamar sau biyu, saboda ita a lokacin da na je ma cikin azumi ne, kuma ban aje azumi ba har aka gama.
To bayan wannan ƙuduri game da abin da ya shafi tsaro, a lokacin da ake wannan kiraye-kiraye kuma ka amsa, akwai wani abu da ya zo ma a gurguje haka na kawo ci gaban, kuma akwai wani abu, wani aspect a wani ɓangare?
Eh, kamar yadda ka ce ɓangare shine shi duk lokacin da Ka samu jagoranci, to abin da ake so shi ɗan majalisa, duk lokacin da in ƙuduri ne zai kai, ya kai ƙudurin da za a kawo ɗauki na wannan wuri inda yake jagoranta. Sannan mafi yawancin lokuta sai ana samun fahimta tsakanin ɗan majalisa da gwamnan jiha. Gwamnan jiha kada ya kasance yana da ƙudurin shi daban, kai ɗan majalisa kana da ƙudurinka daban, wannan ya nan, wannan ya nan. Amma duk lokacin da ɗan majalisa zai kawo ƙoƙarin ci gaba na layin da gwamnati take da shi, to insha Allahu ta'ala za ka ga abin yana haihuwar ɗa mai ido. Amma idan za ka yi nan, wannan ya nan, majalisar jiha ta yi nan, to ina mai tabbatar maka duk yadda za a yi ƙoƙari sai an samu tarnaƙi cikin al'amarin. To abin da ya kamata shine a haɗa ƙarfi da ƙarfe da jama'ar gari, ka buɗe ƙofa domin ka sami information. Kakkare na harka ta bayani, ko wane ne, kakkare na, ka ba da dama kowane irin mutum ya iya kawo maka bayani domin kai amfani da shi ka daƙile ko dai tarzoma ko kuma wannan harkar ta'addanci.
Menene tasirin hakan?
Tasirin haka shine, shi da akwai abin da muke ce information da kake gani, ma'ana bayani, ya fi bindiga. Idan yau zaka, kamar yadda da taswirar Katsina take, da ka sanya jami'an tsaro bakin round na Ƙofar Ƙaura, ka sanya wasu a Ƙofar Ƙwaya, ka sanya wasu a Ƙofar Sare, ma'ana wajen KSTA, ka sanya a Ƙofar Guga, ka sanya a bakin wannan Ƙofar Sauri, ka dawo nan ka sanya bakin Ƙofar Durbi, ka rihe Katsina. Amma yanzu idan ka lura, kowane round da na ake rihe Katsina akwai wani round biyu fiye da shi. Domin me? Katsina ta buɗu, an samu ci gaba, an samu ƙarin girman gari. Abin da ya kamata a yi shine, na farko dai a ƙara yawan jami'an tsaro. Na biyu, kayan aiki, tun daga motoci da walkie-talkie,
abubuwan sadarwa kenan.
abubuwan Sadarwa. Domin wannan abu da kake gani ya fi bindiga. Idan yau kai mai bindiga ƙwara ɗaya ne, ka ga ɓanna za ta afku, lokacin da kai sadarwa ka aika da saƙo, to insha Allah ta'ala kana iya samun ɗaukin mota 10 a lokaci guda. Kaga wannan bindiga taka, inda babu abin da zaka kai saƙo, to ita kaɗai ba za ta isa daƙile wannan ɓanna ba. To dole sai an nemi abubuwan aiki, kayan aiki, sannan a inganta su. Sannan akwai abubuwan da ake ce material reward. Sai ka ware lokaci kana ba mutane kyaututtuka na ƙwarin gwiwa.
Ga su jami'an tsaro kenan?
Ga su jami'ai kowane iri, ba lallai jami'an tsaro ba, ko da mutanen gari ne. Duk lokacin da mutum ya rawar gani, ka jinjina mashi. Jinjina wannan abu abin da ke ce ma handshake, tun daga kama gaisawa har zuwa na ziyarta, har zuwa na ka rubuta takarda na godiya, har zuwa na material reward, abin da zaka ba mutum ya amfana da shi, har zuwa ƙarin girma, duk ana yi. To ma dama babu wannan, zummai tana raguwa. To amma idan ana ba mutane haƙoƙinsu na farko kenan, sannan kuma ana yaba masu ta kowace irin hanya, to ina mai tabbatar maka da mutanen gari da su jami'an tsaro, kowa zai duƙufa na ya ga ya daƙile wannan ɓarna da ke faruwa. Da idan aka ba mutane irin wa'annan, wasunsu za ka ga ana ce masa 'yan mazan jiya, duk wannan ne ɗau gani ce. Na farko za ka yi suna, na biyu kuma za ka kawo ma al'umma zaman lafiya.
Kusan za ka gani yanzu majalisun nan akwai wasu da ana kuka da majalisun nan kamar sun zama 'yan amshin shata, abubuwan da duk ɓangaren zartarwa yake so shi suke so, ga kuma buƙatun al'umma. Kana ganin akwai buƙatar a samu gyara kenan, ganin kuna son ku shiga majalisar nan?
Yi ƙwarai da gaske, domin na farko abin da mutum ya kamata ya dinga lura da shi shine, idan ka shiga majalisa, ba majalisa ce ta kawo ka ba, a al'umma ce ta kawo ka. To kukansu shi zaka kai, kuma ka tsaya tsayin daka ka tabbatar da an yi abin da suke so. Domin idan ba kai ba, ita majalisar diyar take son ka ba ta iya mai doka. Su wannan al'ummai in ka guje su, to su ma za su guje ka. Amma in ka riƙe su, ko da majalisar ba ta son ka, wallahi sai sun maida ka. Saboda haka ka yi abin da al'umma kake so, ba lalle ba ne ba kuma ka bijire majalisa, amma dole ka tsaya tsayin daka ka kawo abubuwan da zai kawo maka yankin ka ci gaba. In ko baka yi ba, to mutane za su maido ka, kuma majalisa ba ta iya maida ka.
A wace jam'iyya Alhaji Lawal zai tsaya wannan takara?
To, dan dai kana ɗan jarida, amma na san ka sani. To zan gaya ma To masu kallo sun sani, ina APC insha Allah.
masu kallon mu su sani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.